Idan Allah ya so ya nuna ikonsa halin da ba a saba ganinsa ba, sai masu imani su ƙara imani, waɗanda ba su imani ba kuma su fahimci ikon Allah da ƙarfinsa. Shin kun taɓa jin wanda ya musulunta kuma yake rangada karatun Alƙur'ani tamkar Sheikh Abdulbasidu ko kuma Sheikh Khalil Kusari?
ربه والمؤمنون. كل
Jennifer Grout, haifaffiyar ƙasar Amurka daga birnin Boston, ta nuna wani abu da ba a saba gani ba a tarihin wannan zamani. Jennifer, wacce aka haifa a 20 ga watan Mayu a shekarar 1990, ta karɓi addinin Musulunci a shekarar 2013 a lokacin da ta yi wata tafiya mai tarihi zuwa ƙasar Morocco. Ziyarar da Jennifer ta kai ƙasar Morocco ta sa al'adun Larabawa sun ba ta sha'awa matuƙa, da kuma yadda Larabawa mutanen ƙasar Morocco suke gudanar da al'amuran rayuwarsu. Haka kuma ta kamu da ƙaunar yanayin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na ƙasar ta Morocco. Farawa da bismillah, nan take Jennifer ta shiga fara koyon shiryawa, rubutawa da kuma rera waƙoƙin Larabci da irin tsarin yadda ta gani a ƙasar ta Morocco, sannan kuma tsundum sai gata a cikin addinin Musulunci. A yunƙurin Jennifer na koyon yadda waƙoƙin Larabci suke, sai ta fara sauraron waƙoƙin sanannun Larabawa irin su Fairuz da Ummu Kulsum, kuma ta fara koyon Larabci a wurin malamai daban-daban. Ta samu nasarar koyansa a cikin ƙanƙanin lokaci. Tare da taimakon Sa'id Uzati, wanda shi ma mawaƙi ne ɗan Maroko kuma mijin Jennifer a yanzu, Jennifer ta samu ƙwarewa da gogewa a harkar abin da ya shafi waƙoƙin Larabci, kuma har ta kasance tana zuwa tana gabatar da waƙa a wurare a cikin Morocco. Daga baya kuma 'yar baiwar ta samu damar fafatawa a cikin gasar Arabs Got Talent da ta wakana a birnin Beirut na ƙasar Lebanon a shekarar ta 2013, wanda kuma a ƙarshen gasar har ta zo ta biyu saboda tsananin bajinta da ta nuna. Daga nan Jennifer ta yi waƙar Larabci a wurare daban-daban a taruka masu mahimmanci a ƙasashen Morocco, Lebanon, Dubai, Kuwait, Tunisia, Canada da kuma ƙasar Amurka. A yanzu haka Jennifer tana zaune a birnin New York City na ƙasar Amurka tare da mijinta da kuma 'yarta Kamar.
السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة.
Kuma tana ci gaba da shirya waƙe-waƙe harshen Larabci tare da taimakon mijinta, wanda a wasu lokutan ma tare suke yin waƙoƙin. Idan ka dubi wannan takaitaccen tarihi na Jennifer da kuma irin baiwar da Allah ya mata na wajen iya karatun Ƙur'ani, ba iya murya mai daɗi ta rera karatun ba ne kaɗai zai baka al'ajabi, hatta yadda Take furta haruffa da kalmomin Larabci tare da taɗbiƙi mai kyau, kamar yadda zai ba da ƙaye ga duk wani masanin tajwidi da ƙa'idodinsa, shi ne babban abin mamaki. A yanzu haka dai, ga dukkan wani musulmi, musamman wanda aka haifa a cikin addinin Musulunci, Jenifa ta zama ƙalubale na musamman. Idan har wata za ta shiga addinin nan namu ta gwanance a karatun Alkur'ani, to ina ga mu da aka haifa kuma muke koyansa tun daga lokacin da aka haife mu har zuwa yanzu.
يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا